Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kamar yadda kuka ji, na kawo ƙudurin gaggawa ne duba da la'akari da abin da ke ta faruwa a mazaɓata. Da na ce mazaɓata, ina nufin ƙaramar hukumar Kankiya. Kamar na faɗi, ƙaramar hukumar Kankiya ta kasu kaso biyu: akwai Rimaye District, akwai Kankiya District. So mu Kankiya District, a Rimaye District muke da alaƙa da boda ta shahi Matazu, wata ta yi haɗin Tumaki. So wannan bala'i ya faru ɗaya bayan ɗaya, aƙalla kusan kwana 10 jere da juna. To sai na ga babu abin da zan yi illa da in zo in kawo kuka na ga gwamnatin jiha domin a taimaka mana da APC kuma a ƙara mana jami'an tsaro, duba da la'akari da gwamnati ƙoƙarin da take yi na wajen ita aiwatar da wannan abu. Na farko, na yi roƙo da a gina mana divisional police headquarter, duba da la'akari da nisan da ke gare mu tsakaninmu da Kankiya da kuma nisan da ke gare mu tsakaninmu da Musawa. So duk wani abu da ke iya faruwa a Rimaye, in babu jami'an tsaro, ana duk kowa yana yan awa ɗaya bai zo ba. So alhamdulillah, gwamnatin jiha ta aminta ta gina divisional police headquarter a Rimaye, wanda duk Katsina State zan yi proud babu kamar shi. To wannan abin ya sa na roƙo da yanzu kuma a ƙara mana jami'an tsaro da kuma APC carrier, wato irin motar nan mai silke wadda bindiga ba ta fasawa, domin kasancewa ta a area za ta taimaka ƙwarai wajen ganin an rage wa'annan matsalolin da ke damu. Mun yaba da ƙoƙarin da gwamnati ta yi, mun roƙa an yi. Yanzu haka muna da jami'an C-Watch na Community Watch aƙalla sama da mutum 40 a mazaɓar Rimaye. Da an kai wasu Magam, an kai wasu Sukuntuni, amma duba la'akari da inda za su zauna ɗin kamar is empty space, dole aka tattara su nan wurin, sai da in abin ya taso a kaɗa ƙararrawa a ce su ruga. So abin da ke faruwa, ina son in gaya maka, ita wannan district ɗin ya fara daga garin Agala zuwa Kunduru, zuwa Lemu, zuwa Unguwar Dogo, zuwa Kadanya ta Kwari, abin da ya tafi nan ya shahi Gyaza, ya tafi Gwalgoro, ya tafi nan har zuwa Jakiri da Jakada, ya gangara ya tafi ya shiga Tashar Gamji, ya je Gidan Gelo, ya tsallaka ya shiga Tsogawa, ya tafi Tashar Kare, ya tafi Gidan Kusa. Daga Gidan Kusa aka tafi Walawa, aka shiga Magam, aka shiga Tudun Wulli, aka shiga Sukuntuni, aka zagaya Duza, aka tafi Tsa, aka tafi Matinjin. Nan kuma ɓangaren hannun dama akwai Unguwar Buru. Sannan in ka gangara akwai Hayin na Guga, akwai Kawari, har zuwa cikin garin Rimaye. So a nan garuruwan da na lissafa maka, wallahi dukkanin su zuwa bai bacci cikin su. Duk irin yadda kake son ka kwana, wallahi ba su bacci wurin su. In ka ga yadda suke ɗaukan mutanen su suna shiga cikin garin Rimaye, kai ka ɗauka yaƙi ake. So wannan abin ya sa na ga cewa lallai hakikan ban ga ta zama ba, sai na yi duk abin da muke yi na shaida mu gwamnati halin da muke ciki domin a taimaka mana a kawo mana ɗauki. Wannan shine dalilin da ya sa na kawo wannan ƙudurin, da fatan kuma Allah Ubangiji ya kama mana. Sannan kamar yadda ka faɗa, abokan aiki na tun daga shi mai girma speaker har zuwa sauran membobin mu 34 sun taya ni alhini kuma sun goyi bayan wannan ƙudurin 100%. Abin da ya rage, ita majalisar dokoki za ta tura shi zuwa gwamnati, kuma na san insha Allah gwamnati za ta ɗauki mataki, tunda ko jiya muna ta magana da commissioner na internal security. Da na taɓa kawo ƙuduri wanda muka yi hayaniya da su cewa in na kira shi bai ɗauka. So amma yanzu tsakani ga Allah, wanda bai yi bacci ba jiya, shi ma bai bacci. Duk bayan minti bai zan kira shi ga abin da ake ciki, kuma ya yi ƙoƙari ya tashi jami'an tsaro daga Matazu, wasu daga Musa, wasu tsallako daga jihar Kano, sojoji sun zo. In fact, gaskiyar magana sai mun jajanta masu, an halbe ma soja guda ɗaya wa'an suka mana ɗauki. So yanzu haka daga orthopedic nake, akwai marasa lafiya kusan guda uku wanda wannan haɗarin ya haɗa da su. Duk shanayen da ke cikin garin Rima kusan kaso 40 wa'anda suka rage mana, wallahi sun kore su. To wannan shine halin da muke ciki. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kama mana.